Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Sara da Sassaƙa, kashi na 13. 12 daidai Kabir ya isa cikin unguwar New GRA. Hon ya danna wa mai gadi kafin ya wangale makeken gate ɗin. Daniel da ke zaune gefen mai gadi ne ya tashi a firgice cikin tsoron abin da zai faru da shi idan aka sanar da ogan nasa ɓatar ɗansa Jiniyo. Parking space ya je ya yi fakin sannan ya fito a motar da sauri jami'an da ke tsaron gidan suka rufa masa baya domin gaisuwa. Bayan sun gaisa ne Kabir ya mai da kallonsa kan Daniel ya ce, "Lafiya kuwa Daniel na ganka so silent haka?" "Lafiya lau oga," cewar Daniel. Yanayi ne ya canja kenan. To ga key ɗin motar nan, ka je station ɗinmu wajen Kamal ka ce ya yi arranging ɗin case ɗin cocaine ɗin nan da na bar masa ya ajiye. Duk wani bayanai da ya samu a kusa ina zuwa ƙarfe 6 station ɗin. Idan ka dawo ka bayar a wanke min motar, ni zan shiga ciki na samu na huta. Karɓar key ɗin ya ce ya sa da sallama ya ƙarasa cikin falon nasa, babu kowa sai Zuhura. Tana zaune saman dining tana cin abinci. Amsa sallamar ta yi tare da kawar da kanta gefe. Murmushi Kabir ya yi domin kuwa ya san dole haka za ta faru ana fushi da shi. Ya yi kwana 2 baya gida ba kuma tare da ya sanar da ita ba. Ƙarasawa bakin dining ɗin ya yi tare da ɗaura kanshi a kafaɗar ta ya ce, "Habibtina, ba za a min sannu da dawowa ba?" Cewa ta yi sanda ka tafi ai ka ce min na yi tafiya ko? Ka ga kuwa ai dole yanzu na ce maka sannu da dawowa. A min afuwa Habibtina, na yi laifi. Shi kenan ya wuce, sannu da dawowa. Yauwa Habibtina, ko ke fa? Yanzu bari na ƙarasa ɗaki na samu na watsa ruwa ko zan ji daɗi. Ki samu ki haɗa min tea mai kauri kafin na fito don wallahi ina jin yunwa sosai. Kiss ta manna masa a fuskarsa ta ce, "An gama habibina." Shigewa ɗakin nasa ya yi abin haushin abin takaicin yadda ya yi tafiya ya bar ɗakinsa haka ya dawo ya same ta. Don ƙura ya yi ya ɗaga kansa sama ya hau gyaran ɗakin tun kafin ya shiga wankan. Ita kuwa Zuhura ɗakinta ta nufa ta sake wasu ƙananan kaya tare da ƙara buɗe baɗe jikinta da turarurruka domin kuwa a hannu take tana buƙatar mijinta. Kicin ta nufa ta haɗa masa tea sannan ta yi ɗakin nasa. Fitowar nasa daga wanka kenan ta shigo ɗakin, towel ne a jikinsa. Zama ya yi a gefenta tare da karɓar kofin tea ɗin. A hankali yake kurɓar tea ɗin sosai ya sha sannan ya miƙa mata kofin ya ce ta mayar kicin. Dressing mirror ya nufa ya mulke jikinsa da mai masu ƙamshi da daɗi, turare ya fesa a jikinsa. Gajeren wando kawai ya sa sannan ya faɗa saman gadon shi. A kwance Zuhura ta shigo ta same shi, tsayawa ta yi tare da riƙe ƙugu. Murmushi Kabir ya mata tare da miƙo mata hannu alamun ta zo. Faɗa jikinsa ta yi cikin kisa ta kwantar da murya ta ce, "I miss you habibina. Miss you too baby na. Mai zan samu ne a wajen ki yau wacce zan wuce gajiyata? Duk abin da kake buƙata zan baka shi yau. Ke nake buƙata ki mallaka min kanki," tare da kashe mata ido ɗaya. Murmushi ita ma ta yi tare da manne bakinta a nashi. Sai da suka yi wasa da junan sosai sannan ne suka lula duniyar ma'aurata. Bayan komai ya lafa ne sun dawo cikin natsuwarsu Zuhura ta kwance saman ta kwanta kan ƙirjin Bashir. Kabir ta fara magana kamar wacce take raɗa. "Please Abban Jiniyo, don Allah ka ɗauko min Jiniyo. Ina buƙatar ganin ɗana a kusa da ni. Shekarar Jiniyo fa guda kenan baya tare da ni." Shafa kanta Kabir ya ce, "Babu damuwa, zan ɗauko shi, ni ma kaina ina buƙatar na ga Jiniyo yana tsakaninmu. Amma gaskiya Zuhura ina son ki rage yawan tsangwamar Jiniyo da kike yi. Kin ga abin da yake sawa yaron nan baya son zama a wajenki kenan. Sam ba ki da haƙuri a kan yaro. Yanzu ko na ɗauko shi ma ba za ku shirya ba in dai ba rage saurin hannu kika yi ba. Abu kaɗan duka. Abban Jiniyo kawai Ba wai ina tsangwamar Jiniyo ba ne, baya jin magana ne. Shi ga rigima ya masa yawa, duk haƙurinka Jiniyo sai ya ƙure ka. Amma ba damuwa, zan gyara insha Allah. Murmushi Kabir ya yi ya ce, "Yauwa, ko ke fa, kin ga idan kina lallaɓinsa za ku zauna lafiya. Kin san shi yaro yana son mai rarrashinsa. Sannan Zuhura, akwai abin da yake damuna a zuciyata game da ke." Ɗago kanta Zuhura ta yi ta kalli Kabir ta ce, "Abban Jiniyo, wani abu ne kuma yake damun ka da ni?" Shiru Kabir ya yi, sai can ya ce, "Anya kuwa Zuhura ba kya family planning kuwa? Ki duba fa ki ga yanzu haka shekara 6 fa, shekarar Jiniyo 6, amma har yanzu shiru, ko ɓatan wata ba ki ƙara yi ba. Gaskiya Zuhura, ina da alamar tambaya a gare ki, domin kuwa na san yanda kike da ƙiyayyar haihuwa. Jiniyo ma kansa ta ya kika yadda kika haife shi?" Canja fuska Zuhura ta yi cikin kisa da munafunci ta ce, "Haba Abban Jiniyo, yanzu don Allah zargina kake? Gaskiya ban ji daɗin hakan ba. Domin kuwa ni kaina a yanzu ina buƙatar haihuwa. A kan wane dalili zan yi planning kenan?" Dole na zarge ki Zuhura, domin kuwa shi kansa cikin Jiniyo kin yi ƙoƙarin zubar da shi, da ya kika yarda Jiniyo ya zo duniya? Kar ki manta da cewa fa ke da bakinki kin ce min daga Jiniyo kin rufe haihuwa, sannan yanzu ki ce ina zargin ki, ai dole na zarge ki kuwa. Cikin hasala Zuhura ta tashi ta ce, "Oh, ashe ba ka manta ba kenan, ok tunda ka tuna shi kenan. Ina tunanin ai shi Jiniyo ma kaɗai ya ishe mu rayuwa, to a kan me za ka damu da cewa sai na ƙara haihuwa?" Saboda ina buƙatar haihuwa, sannan kuma ki sani ba zan zauna da ɗa ɗaya ba, domin kuwa Allah bai yi ni a cikin sahun waɗanda suke da ƙwai ɗaya a duniya ba. Ok, sai ka je ka nemi matar da za ta haihu maka, amma ba Zuhura ba, domin kuwa ba zan ta haihuwa ba kamar akuya, na zo na tsufa da wuri, ka cuce ni, kai ka zauna kana yaronka. Kana ganin na lalace, halittuna gaba ɗaya sun fara sauyawa, ka je ka auro yarinya ni ka cuce ni. Don haka babu wani haihuwa da zan yi, Jiniyo ma kaɗai ya ishe mu. Ya ishe ki ɗaya, amma ba ni ba, ina buƙatar wani bayan shi. Don haka zan nemi wata matar da za ta haifa min yara a cikin gidan nan, domin kuwa Allah ya halitta min na auri mata ɗai-ɗai-ɗai har huɗu. Kin ga kuwa ba zan ga baƙin cikin yara ba tunda Allah ya bani wannan damar. Ki je ki zauna da guda ɗayan, amma ni ko guda 10 Allah ya bani, alhamdulillah, ina buƙatar su kuma zan gode masa, domin kuwa ni'ima ya bani. Wallahi ƙarya kake Kabir, babu wata 'yar iskar matar da ta isa ta shigo gidan nan da sunan cewa matarka, domin kuwa ni kaɗai ce matarka daga nan duniya har lahira. Ban ba ni ba kishiya a cikin gidan nan, sai kuma idan mutuwa ne ka yi aure, amma banda ina raye kam. Murmushi Kabir ya ce, "Saboda tare aka halicce mu da ke, dole na ƙarasa rayuwata da ke tunda na riga da na zama wahalalle. Zuriya, ya kamata ki san cewa ina mugun ɗaga miki ƙafa a cikin gidan nan, ba wai fa ƙarfina kika fi ba ya sa nake ƙyale ki, kawai dai ganin dama ta ne ya sa nake ƙyale ki, amma ki sani cewa kin fara kai ni bango, ki kiyayi ranar da za ki ƙure ni, domin kuwa ranar ba za ta miki kyau ba. Cikin huci Zora ta ce, "Ba a halicce mu tare ba, amma ka sani cewa an halicce ka ne domin ni ɗaya zan iya aikata komai a kanka, ko da kuwa kisan kai ne, in dai a kanka ne zan yi." Zuwa yanzu Zora ta fara ƙure Kabir, domin kuwa ya san idan ya ƙara wasu lokuta yana sauraron ta komai zai iya faruwa. Hakan ne ya sa shi tashi ya buɗe durowarsa, kayansa ya ɗauka ya sa ya fice ya bar ta tsaye tana ƙananan maganganunta. Huci kawai Zuhura take, domin kuwa ta ɗauki aniyar cewa idan har Kabiru ya kuskuren neman aure, to wallahi sai ta kafa masa mummunan tarihi. Cikin bala'i take cewa, "Aikin banza aikin wofi, ba zan haihun ba, kuma ba ka isa ka ƙara aure ba idan ma waɗannan shashashun iyayen naka ne suke zugo ka." Buɗe durowar miransa ta yi ta ɗauki rafar 'yan dubu-dubu sannan ta fice.
Shi ko Jiniyo yau kwanansa 3 a hannun Ajabo, wahala da azaba babu irin wanda Ajabo baya gana Jiniyo, gabaki ɗaya yaron ya rame ya yi baƙi, hatta bakin nasa ma ya mutu. Rabon da su ba shi abinci tun jiya da daddare, wani irin azababben yunwa yake ji, kuka yake circir har da hawayensa yana kiran sunan abbansa. Ajabo kuwa zaune a gefen Jiniyo ya ji kukan yaron ya ishe shi, cikin hasala ya tashi ya fige shi tare da wurgar da shi cikin wani ɗakin da babu ko da haske a cikinsa. Ƙara sautin kukansa Jiniyo ya yi yana, "Za su kashe ni Abba, ba sa ba ni abinci. Daddy, ka zo ka ɗauke ni a wajen. Mommy, mama, ke ma ki zo, Sara ki zo, kar su kashe ni, babu abin da na musu suka kawo ni nan. Mami, kin ga kina so na, ki zo ki ɗauke ni daga wannan gidan. Fafa Khalid, Uncle Daniel, yunwa nake ji." Sai da ya yi kukansa mai isarsa babu mai ceton shi, haka bacci ɓarawo ya sace shi. Mami tana zaune a falo ta yi tagumi riƙe da hoton Jiniyo a hannunta, hawaye ne suke zuba a fuskarta na rashin Jiniyo. Mama da ke zaune a kusa da Mami ita ma ta yi shiru, domin kuwa ita yanzu ta fita da tsammanin za a samu Jiniyo, ta bar komai a hannun Ubangiji, domin kuwa ya fi ta sanin halin da Jiniyo yake ciki. Fitowa Mami Sara ta yi, ta ci uban kwalliya da jaka a hannunta, ta zuba hijabin munafunci. Kallo mama ta yi Mami, ta taɓe bakinta ta ce, "Maman yara, ni zan fita unguwa." Ajiyar zuciya mama ta sauke ta ce, "A dawo lafiya." "Yauwa Momi," Sara ta ce a daƙile kamar ba za ta amsa ba, sannan ta fice. Direct sabon gidan Hajiya Hindatu wanda suka sauya mata ta wuce. Hon ta danna, mai gadin ya wankale mata gate ɗin. Fakin ta yi sannan ta ƙarasa cikin gidan. A falo ta tadda Hajiya Hindatu. Kusa da ita ta zauna ta ce, "Shegiyar gari kawai kika ɓuya. Ke dai Hajiya Saratu, bari abin ne sai da ɓoye kamanni. Kin san ni ne next, kin san next mission ɗin nan, don dole ku na iya takuna. Ɗan masu ɗa dai, domin kuwa ni ba ɗana ba ne ba da ya takura min. Wai Hajiya Saratu, wani irin mataki za mu ɗauka a kan yaron nan ne Kabir? Kin san idan har ya gane ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyarmu akwai matsala babba fa. Dariya Mummy Saratu ta ce, "To kura uwar tsoro, wani mataki zan ɗauka ko wane mataki na ɗauka. Kar ki manta da cewa Saratu ce fa na sa an ɗauke min ɗansa Jiniyo, neman hanyar fitar da shi nake daga Gombe zuwa Kano. A haɗa da shi a cikin yaran da za mu fita da su wajen sayar da ƙoda, a je can a hallaka shi. Kin ga yanzu hankalinsa zai bar kanmu ya koma kan neman ɗan shi. Kai ƙawata, daɗina da ke akwai kai, kanki na mugun kawo ta. Yanzu har kin ɗan sa min nutsuwa a raina. Yanzu dai ba wannan ba, ya maganar yara 'yan matan da na ce miki ana buƙatar su guda biyar? Kin san fa John ya kira ni jiya ya ce min a cikin satin nan ake son yaran. Na samu guda huɗu kuma irin waɗanda ake buƙata, saura ɗaya ne. Kwanakin baya akwai yarinyar da na gani a tashar mota ta cika 100%, amma abin takaicin kafin na ƙarasa gare ta wata ta ɗauke ta. Sai dai na bibiyi matar na kuma san inda yarinyar take, don haka ba ni kwana 2 zan sa a ɗauko min ita. Good, aikinki yana kyau Hindatu, ni yanzu zan wuce sai na je ki. Shi kuwa Kabir daga gidansa ofis ɗinsu ya wuce direct ofis ɗin Kamal ya shiga, tare ya same su da Daniel suna zaune suna binciken files. Tashi dukansu suka yi suka kame tare da sara mashi waje Kabir ya samu ya zauna ya ce, "Kana nan kenan Daniel har yanzu?" "Eh wallahi sir, na zo kuma Oga Kamal ya ɗan bani aiki." "Ya yi kyau," Kamal ya ce. "Yes sir Kamal." "Barka da dawowa yau, ya maganar case ɗin da na bar maka ne, me ake ciki yanzu?"
Ya ce, "Sir, case ɗin nan fa har yanzu babu wani canji. Shi Michael Sange da ya kamata mu samu good information a wajensa ya ƙi ba mu haɗin kai. Mun masa azabar, mun masa rarrashin, amma ya ƙi ba mu haɗin kai. Da alamu dai ko kashe shi za mu yi ba zai ba da sirrin ƙungiyarsu ba. Ita kuma Hindatu har yanzu mun kasa gano inda take." Murmushi Kabir ya ce, "Okay, shi Michael ya ƙi ba da information ɗinsa kenan?" Ba ƙin faɗa ya yi ba, ku ne ba ku masa yadda zai faɗa ba. Amma na san yadda zan yi da shi. Ita kuma Hindatu gobe za mu koma gidanta. Za mu sake bincikenta sosai. Dole ne sai mun binciko wannan ƙungiyar domin kawo ƙarshenta. Shi kenan sir, Allah ya kai mu goben. Mene ne? Ya ga yana inda inda ya tambaye shi. Sir, dama so nake na tambaye ka ko ka je gida yau? Wani gidan kenan? Cewar Kabir. Gidanku nake nufi sir. Ya ce, "A'a, ban je ba, yanzu nake da niyyar zuwa idan na tashi daga nan. Amma lafiya kuwa ka min wannan tambayar?" Ya ce, "Eh to sir, daman so nake na sanar da kai cewar yau kimanin kwana 3 an nemi Jiniyo an rasa shi. Mun yi bincike amma babu wani nasara." A zabure Kabir ya miƙe ya ce, "What? Me kake son ce min? Ɗana Jiniyo ya ɓata a garin yaya hakan ta faru?" Sir, ni ma ina nan ofis zaune ɗan uwanka Khalid ya kira ni yake ce min tun da Jiniyo ya je makaranta time ɗin tashinsa ya yi, da aka je ɗaukarsa sai ba a gan shi ba. Mun je school ɗin mun yi bincike, a yanda mai gadin ya sanar mun cewa ya ga yaron ya fita, da ya tare shi sai ya ce masa ya yi wajen mai sayar da sweet ɗin bakin gate ɗin zai je ya siya. Ya ce tun sanda ya fita sai kuma wata sabga ta ɗebe shi, ya ma manta cewa da yaron ya fita. Lokaci ɗaya idanun Kabir suka yi ja, cikin ɓacin rai ya kalli Daniel ya ce, "Ina jami'an tsaron da na bayar suke lura da Jiniyo a cikin makarantar? Sannan kai kuma me ya hana ka zuwa da wuri ka ɗauke shi?" Nuna Daniel ya yi da yatsa. "Duk abin da ya samu ɗana kai da Aibi ne sanadi, domin kuwa ku ne wanda na ba ku tsaronsa har kuka yi sakaci aka ɗauke min shi. Tabbas babu shakka waɗannan 'yan ƙungiyar da muke bincike su ne suka ɗauki Jiniyo domin kau da hankalina a kansu, sai dai ɗaukar Jiniyo ba ita ba ce nasararsu. To 'yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya. Da sunan Allah.